A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Hikimar Musulunci. To, kamar yadda aka saba, gani tare da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, wanda shine zai mana jagoran shirin. Suna na Ahmed Lami. Akarmakalla.
Barka.
Barka da zuwa.
Alhamdulillah, barka dai.
Aka zuwa wannan
Madalla, madalla, alhamdulillah.
Satin da wuce mun fara wato magana akan Fatihat.
Haka yake.
Matsayin wannan sura wanda ake kiranta uwar Alkur'ani.
Haka yake.
Fassaranta, falalanta, abubuwa da suke nau'i-nau'i na al'amarin rayuwa a cikinta da sauransu.
Haka yake.
To, akarmakalla, ba mu kare ba a lokacin.
Haka ne.
Mun tsaya a alhamdulillahi rabbil alamin.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Gaskiya muna cikin bayani akan Fatiha.
Haka.
Fatiha, duk abin da ake bukatarsa na ilimin da yake cikin Ƙur'ani, duk ita Fatiha nan ta kunsa.
Ta kunshe su. Na'am.
Ta ƙunshi duk abin da ake buƙata. Ta ƙunshi sunaye biyar daga cikin sunayen Ubangiji Maɗaukacin Sarki, waɗanda sun haɗa sauran sunayen gaba ɗaya.
A cikin Fatiha.
Akwai Allahu, akwai Arrabbu, akwai Arrahmanu, akwai Arrahimu, akwai Almaliku.
Su biyar.
Su biyar. Waɗannan duka sun haɗa duk abin da ya shafi sauran, wato sauran abin da ya watsu a cikin sauran sunayen Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Wayannan guda biyar ɗin.
Waɗannan guda biyar. To, Allahu dai suna ne na Ubangiji, wanda in ka ce wane ne Rahman, sai a ce Allah, wa Ar-Rahim Allah, Al-Maliku Allah, Al-Ghaffar Allah, kamar yadda dai ya faɗa cikin suratul Hashr, inda yake cewa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu al-khaliqu al-bari al-musawwir, zuwa da ƙarshe.
Allah. Haka.
Duk suna sun shiga cikin Allahu ɗin nan. Saboda haka Fatihatul Kitabi, an ce ita wannan Fatiha ta ƙunshi sunan Allah mai girma. Ko da shike sunan Allah mai girma suna ne wanda yake an ɓoye.
An ɓoye, wato ba ya wuce haka.
Ba Ya wuce a zo a ce gashi, saboda kada a riƙe shi a bar sauran sunaye duk gaba ɗaya. Kasan idan an ce wa mutum a cikin azumi dare kaza ita ce Lailatul Qadr, sai ya kwanta ya baccin sa.
Sai wannan.
Sai wannan daren.
Haka.
Haka nan idan an ce ma mutum laifuffuka da yawa, amma laifi kaza ne mai sa wuta, sauran babu, inda an hana maka, amma ba su ne za su sa mutum wuta ba. Ka gani, sai ya yi ta faɗuwa ya sai fanɗare cikin sauran.
Sai lallaba
Amma tunda aka ce duk haramtattu ne, aka ɓoye wannan zunubi wanda yake zai kawo fushin Allah mai sa mutum wuta ɗin nan, sai mutum ya bar dukkan zunubai. Haka nan lada wadda za ta sa mutum aljanna, aka ɓoye ta cikin sauran ayyukan alheri duk gaba ɗaya. Haka sunan Allah mai girma an ɓoye cikin dukkan sunayen Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Amma malamai sun ce Fatihatul Kitabi ta tara Ismullahi al'azam. Ko da shike akwai hadisai da yawa waɗanda sun yi magana akan Ismullahi al'azam shine ya zul jalali wal ikram, ko kuma Ismullahi al'azam shine ya Hannanu ya Mannan, su Ismullahi al'azam shine alwahidul ahad. Duk hadisai ne sun zo wurin manzo Allah Daban-daban.
Daban-daban, daban.
To amma dai a bisa haƙiƙa Fatiha ita ce ta tara Ismullahi al'azam. Masana sirrin Fatiha idan sun duba, sun ɗauki kalmar bismillahir rahmanir rahim mai harufa 19, idan sun buga 19 ɗin nan cikin adadinsu, sai a samu 361, adadin da'ira na kaunu. Duk sunayen da suka riƙe halitta na sama da ƙasa da sun shiga a ciki.
361.
Da ɗaya. To, ko da shike wannan baya cikin fannin mun zo dai kurin ya faɗa.
Ba shi ne cikin Kar mu je mu faɗa ciki.
Baya cikin fannin mu ba. Saboda haka idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya gode ma Allah akan ni'imomi da suka kunsu a cikin dukkan duniyoyi, ba duniyar mu kurun ba ne. Ar-Rahman Rahim, malamai sun ce kalmar Ar-Rahman, idan an lura, rahmar Allah Ubangiji ta haɗa kowa da kowa a nan duniya. Sai ka ga musulmi yana cikin ni'ima, kafiri yana cikin ni'ima, ɗan adam yana cikin ni'ima, aljannu suna cikin ni'ima, dabbobi suna cikin ni'ima.
Kowa na ciki.
kowa In ka duba ginin halitta, sai mu ɗauki wato kamar abin da za mu ce atom shi kaɗai, elements na farko, sai ka duba an haɗa kamar tsaki, idan an tattara su su zama duwatsu. Kaga suna tsaye ne, ba sa motsi, ba sa suna tsaye ne wuri guda. Sai ka ga rahamar Allah ya ta samu wani abu wanda ya fi wa'annan a cikin martaba, kamar abubuwa masu ci, sha, girma, amma ba sa tafiya, ba sa motsi su ma, itatuwa, ciyayi da sauransu. Sai ka zo ka iske wani sashe daban wanda an bashi rayuwa, ci da sha, da kuma an bashi walawa, sai dai ba a bashi hankalin ba. Su ne dabbobi. Rashin ba su hankali, mutum zai ce a dabba tana da hankali. A'a, tana da ɗabi'ar sabo ne, amma ba hankali ba ne. In kamar ka zuba a tafki, ka tara ruwa wanda ka sa guba a ciki, saniya ta zo ta sha, ta mutu, ta faɗi, yar uwarta za ta zo ta taka ta, ta je ta sha, ita ma ta mutu, don ba ta da hankali. Da tana da hankali, za ta ga to wannan ya mutu ai To in dai dan adam ne ya zo ya samu mutum ga abinci ya buɗe ya fara ci ya mutu, ya ce to kai, wata abinci ne zan taɓa ba.
Da za ta ga Zan taɓa ba. Haka, akwai
Saboda akwai hankali. Hakanan sai ga ɗan adam aka bashi jiki wanda ya fuskanci su duwatsu da sauransu, da kuma gashi nan ci da sha da girma kamar na ciyayi, da kuma yancin walawa kamar na dabbobi. Sannan kuma an bashi hankali na bambanta abubuwa da rattaba abubuwa, kuma da hankali, ba da ɗabi'a ba, ba da sabo ba.
Hankali, cikakken hankali.
Cikakken hali a duk wa'annan. Wato kuma wannan abu a mutuntaka za ka same shi a kafiri da musulmi. Ba wai sai ka musulunta ku za ka samu irin wannan tunanin ba. A'a.
Kowa.
Kowa a duniya, kowa. Sai ka ga bature wanda yake shi ba musulmi ba, ko kuma mutumin Asia ko China wanda yake ba musulmi ba, ya zo ya kira abubuwa iri-iri na ban mamaki waɗanda ana amfani da su. Wannan duk akan rahma amma, akan rahma wata take gamammiya.
Rahama. Ar-Rahman,
Shi yasa yake Ar-Rahman. Ar-Rahman abin nufi anan mai rahama mai gamammiya wadda za ta shafi kowa da kowa, mutumin kirki da mara kirki. Sai aka zo lahira. Lahira sai aka keɓe muminai ne kurun masu jin daɗinta, domin duniya Ubangiji maɗaukakin sarki ya sani ba madawwamiya ba ne, mai gushewa ne, kowane ne Ya yawa, ya ɗanɗana, kuma ko ya ɗana ko ya ji daɗi, lokaci ƙanƙani sai ka ga abin ya tafi ya bar shi.
Ya ɗanɗana. Wannan gaskiya ne.
Ni'imomin da ka samu a duniya, dole ɗaya daga cikin abu wato uku ya faru a kansu. Na ɗaya, ko mutum ya tafi ya bar ni'imar. Na biyu, ko ni'imar ta tafi ta bar shi.
Shi.
Na uku, ko kuma tana nan sai a ɗebo jin daɗinta. Kana nan sa sukari a bakinka, ba za ka ji shi mai da daɗi ba. Ka ci abinci ba daɗi, Ga shi nan ka Yawa, tashi da ƙyar.
Ba ciki ba daɗi. Kullum tashi da ƙyar.
Duk abubuwa kana da su amma baka jin daɗin su.
Su.
Samun su da rashin su duk agunka ya zama ɗaya.
Allahu akbar.
Wannan Shine abin da zai nuna mana inda ya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan adam gashi nan da ƙarfi da takama da mallaka, ni ne, ni ne, ni ne wane dan wane, amma kuma summa radadnahu asfala safilin, sai muka komar da shi can baya, ya sunkuya, ya rasa abin da zai yi.
Ni ne ne.
To wane ne wanda ya kuɓuta cikin, tunda wannan ya gama musulmi da wanda ba musulmi ba duk, ya rayu lokacin da yana da ƙuruciya, ya zo ya tsufa. To wane ne wanda yake tsufan ba za ta dawama tare da shi ba, ya fita daga wannan wahala na tsufa ya shiga wata ni'ima sabuwa, wata rayuwa sabuwa? Shine mumini. Shine yake illal ladzina amanu wa amilu salihat, waɗanda sun yi imani kuma sun biyo imani da ayyuka kyawawa, su waɗannan su ne masu tsira daga wannan wahala. To a taƙaice dai Ubangiji maɗaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah ya bayyana mana, ya halicci rahama guda 100 ne.
Rahama.
Rahama guda 100 ne. Ya riƙi 99 a wurinsa, ya saukar a duniya rahama guda. Ita rahama guda ɗin nan ita ce duk abin alheri da yake gudana a nan duniya da ka gani daga cikinta ne. Dauloli ne, mulki da aka yi ne, arziki da aka yi na su ƙarona ne, daɗewa a rayuwa da aka yi a zamanin da mutum guda ya shekaru 1000 a duniya ne, da dai abin da muka samu na yanzu a jiragen sama da ake amfani da su, motoci, dabbobi, da dai duk wani abu, yara da ake samu, arzikin dukiya da ake samu, lafiyar da ake ji da dai sauransu, duk gaba kiɗa ilimi ne, ɗaukaka ne, daraja ne, duk gaba ɗaya duk abin da ake ji na daɗi wanda aka yi shi na musulmi da waɗanda ba musulmi, duk gaba ɗayansa sashe ne daga rahama guda
Duk a wannan Air conditioner. Gidaje. daga wurin Allah.
Daga wurin Allah, wanda ita ce suna Ar-Rahman ya ƙunsa. Sauran rahamomi 99 ɗin nan, kowane wace ɗaya a cikinsu ta ƙunshi daga cikin ni'imomi abin da ya ɗara abin da wannan ni'ima ta duniya Take ta haɗa.
take.
Duk za a tara kuma a ba wa musulmi mumini wanda ya mutu cikin yardar Allah gobe a lahira. Shi yasa Ubangiji na cewa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka kalli zaman wa'annan gobe muminai a cikin abin da Allah ya sanya su a ciki na ni'ima, kai da ka ga ni'imomi da mulki mai girman gaske wanda hankalinka ba zai taba kai kama ba.
Bai kamawa ba.
To wayannan abubuwa duka sun zo ne cikin Ar-Rahmanir Rahim. Lokacin da shi musulmi zai ce Ar-Rahmanir Rahim, yana nufin gode wa Allah wanda ya halicci wa'annan abubuwa da rahamomin nan sun kunsa, ko kuma rahaman nan ta kunsa, wanda ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba, ya shafi mutum da dabbobi da duk halittan Allah. Akan wa'annan ni'imomi duka shi mutum ya gode wa Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim, Ubangiji maɗaukakin sarki shi ne mai rahama ga mammiya wadda za ta shafi musulmi da kafiri, kuma mai rahama ƙayyadajjiya wadda za ta keɓantacciya wadda za ta keɓe muminai kaɗai banda waɗanda su ba muminai ba.
Keɓancacciya. Haka.
Hakanan Allah Ubangiji a cikin wannan sura bayan ya bayyana mana, wato idan an ce ni'ima ka san hankali zai ɗauka abubuwa da akwai halal akwai haram, duk ya shiga a ciki. To suranta duk ta ƙunsa. To sai mutum ce maliki yawmiddin. Suran tana so ta nuna mana bayan ka gode wa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki akan ya halicce ka, bayan ka gode ma Allah Ubangiji maɗaukakin sarki akan cewa ya yi ma rahamomi, to dole ka san cewa a cikin rayuwarka, a cikin rayuwarka za ka sami abin nan.
Rahamomi.
Dole ka san cewa wannan rayuwa ba ita ce ƙarshe ba, tunda Allah ya ɗau alkawari, to dole ka je ka ga sauran Ni'imomi ɗin da aka faɗa, rahamomin da aka faɗa 99 ɗin nan da ragowar waɗannan duk, za ka je ka ga wato ƙarewarsu.
Haka.
A ce a yaushe za a gansu? Ranar sakamako.
Ana saka Maliki yawmiddin.
Shine Malik Yawmiddin. Kalmar malik shine mai iko, mai mulki, mamallaki. Duk kalmar nan ta ƙunsa. A nan duniya ana ce mai gida, ana ce uwar gida, ana ce sarki, ana ce mai mulki, duk ana faɗa.
Ana ce mai mulki. Haka.
To amma a wancan ranar babu ire-iren waɗannan duka. Shi yasa ana ya ce limanil mulkul yau. Ya ba mai ba da amsa, kowa ya tafi. Sai ya ce lillahi alwahidul qahhar.
Lillahi alwahid
Lillahi alwahidul qahhar. Lalle almulku lillahi alwahidul qahhar. Mulki ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki makaɗaici, mai iko akan kowa da kowa. In ya ce ma mutum ka zo, zai tafi. Dangi, dukiya, mataimaka duk ba za su iya tsare shi ba.
Ba za su iya tsare shi ba.
In ya ce ka zo, shikenan.
Allahu akbar. Shikenan, an kira ka shikenan.
An kira ka shikenan, magana ta babu zancen wani abu.
Babu zancen
Saboda haka a nan suran tana mana nuni zuwa mutum ya yi tanadi, tunda akwai ranar da za a yi sakamako. Ashe da akwai ayyukan da aka yi su a nan duniya
wanda za a je a yi tambaya.
Wanda za a yi tambaya. Tunda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, akwai rab, to akwai marbub. Kalmar rab shine Ubangiji mai iko, mamallaki, mai sa mutum bauta, shine arrabu. To wane ne marbub? Shine makhluqi wanda za a ce masa ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ga halal, ga haram, ga mai kyau, ga mara kyau. Saboda haka ashe akwai tambaya. Allah Ubangiji ɗin nan wanda ka bauta masa anan, wanda muka ce ya sanya ka kai wato kamar okote ne wanda aka taskace wasu abubuwa a ciki, ba mai sanin su sai shi. Shi ne mai yin hukunci a wancan ranar. Duk zancen mutane zance ne, mutane suke ma kai wane ɗin nan kaza, kai wane ɗin nan kaza, duk maganan banza ne. Mun sani akwai lokacin da maganan mutane za ta yi amfani. Mun sani akwai lokacin da maganan mutane ba za ta yi amfani ba. Amma in ka lura, wannan duka ya zo ya shiga cikin halayen mutum ne. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata rana shi yana zaune tare da sahabansa, sai aka zo an wuce da wata gawa na wani mutum. Sai aka ce gawar wannan wane ne? Aka ce wane. Suka ce to alhamdulillah, Allah ya fitar da mu daga sharrinsa, uzu billahi. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Can kuma sai aka zo da wani, aka ce ah, wannan ko wane ne? Suka ce ai wane ne.
Gawan wane ne?
Wane ne ya rasu.
Ce Mutumin kirki.
Ai Allah ya rahamce shi.
Allah ya masa rahama.
Mutumin kirki, mutumin kirki, kai mutum shi ne ya rasu, to Allah to
Bakin sanin su.
Bakin sanin su. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Sai suka ce ya manzon Allah, an zo da wata jana'iza ana wucewa, ba a yaba mata da kirki ba, aka yi zarginta, aka aibata ta, kace wajabat. An zo da wata aka yaba, kuma ka kace wajabat.
Wanda aka yaba,
Me yake nan wajabat? Yace wancan kalmar da kuka faɗe ta ɗin nan ta tabbatar mishi wuta, wuta ta tabbata a gare shi, saboda ku ne shaidun Allah. Wannan kuma yabon alheri da kuka yi mishi, Allah ya karɓa, ya tabbata, wuta aljanna ta tabbata gare shi, domin ku ne shaidun Allah. To wannan hali ana iya karɓar shaidar mutane, amma ranar gobe a lahira Allah kaɗai shine zai yi hisabi akan ilimin shi.
sai Allah kawai.
Saboda haka abu mai yawa watakila ba zai amfani ba idan mutum ya yi shi ba don Allah ba, shi kaɗai ya san kuma ikhlasi da rashinsa. Abu kankani sai ka yi shi ya yi amfani, saboda Allah shi kaɗai ya san nufinka, zuciyarka, saboda haka sai ya amfane ka. Shi ne aka ce wani mutum aka zo da kayansa na aiki, a manzo Allah shi ke ba da labari. Gobe a lahira za a zo da wani mutum ya yi wato ya an zo masa da fayiloli 99, kowane ɗaya cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa, fayil guda na ayyukansa kurum, littafi littafai na ayyukan shi. Amma duk waɗannan ayyukan duk miyagun aiki.
La haula wala quwwata illa billah.
Aka zo an tsaida shi ga aikin shi, ya ga an tara shi.
Duk miyagu.
Duk miyagu ne. Sai Ubangiji ya tambaye shi, bawana, kana da Kana musunta wani abu daga cikin waɗannan ayyukan? Yace, Ubangiji, ba na musunta komai. To kana da wata hujjar da zaka faɗa yau? Yace, ai bani da ita, me zan faɗa a cikin waɗannan? Ko dai mala'iku na sun zalunce ka, sun ɓoye maka wani. Yace, ya Ubangiji, ni kan bani da abin da zan faɗa, ba wanda ya zalunce ni, ni na zalunci kaina. Sai ya ce mata to, ya ce masa, amma yau ba a zaluntan kowa, kuma ba a manta da wani abu da mutum ya yi. Duk wanda ya yi abu ba za a ƙara akan abin da ya ko ba za a rage ba.
Gashi. Ba rage ba.
Da takarda, guntun takarda, ka faɗi wata kalma an rubuta maka a ciki, bari mu auna ta da wa'annan abin nan littattafai.
Wata kalma da ya taɓa faɗa a rayuwar shi.
wadda ya faɗi ya A rayuwar shi. Ya ce, Ubangiji, a tattara ni dai cikin rufin asiri, a sa ni inda za a sa ni. Wannan kalma, wannan takarda, guntun takarda, me zai yi da wa'annan abubuwa da aka tara?
99.
Tara.
Fayil.
Ya ce, to ai ba a zalunci a gona. Sai aka tara fayiloli akan sikeli, aka sa takarda, sai takardan ta rinjaye su.
Allahu akbar.
Ya ce masa, to ka sami aljanna da wannan guntun takarda da aka buɗe mai a ciki, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Shi bai ɗauke ta aiki ba, ya ɗauke ta kalma ce ya faɗe ta, mutane sun faɗa, amma ya faɗa fi sabilillah.
Saboda Allah.
Saboda Allah ya faɗe ta.
Ya kuma yarda da ita.
Saboda Allah, yawa, ya yarda da ita.
Ya kudurta ta, ya yarda da
Ya ya yarda da ita. Shine Ubangiji.
Wannan duk ta janye wannan.
Ta janye duk waɗannan laifuffuka 99.
99. Allahu
Haka nan ire-ire wannan da yawa. Kaga wani kuma mai bauta, mai ibada, ya yi ibada shekaru 70, wato yana nan yana ibada, yana ibada, ya yi zina ɗaya, sai aka rushe masa duk ayyukan alheri da ya yi. Daga baya ya je yana wanka na janaba, yana da ɗan burodi da ya saya yana so ya ci, sai ya ga wani mabaraci ya zo, sai ya raba burodin ya bashi rabi. Shi mabaracin ya gode wa Allah a nan akan wannan, kuma ya ji daɗin cewa wannan ya bashi abinci. Bayan ya yi wanka ya fita, Ubangiji ya gafarta masa duk abin nan. Ka gani, ka gani.
Wannan laifuka. Saboda wannan
Wannan guntun burodi da ya bayar, saboda ya yi fi sabilillahi. Akwai bambanci, watakila ma in ya ba da burodi
Shi ba zai ƙoshi ba da sauran ɗan abin da ya rage masa.
Sannan wata mace karuwa, wanda manzo Allah ya ba da labarin ta, tana tafiya ta samu ruwa, sai ta sha ruwa. Da ta lura sai ga wani kare yana so ya sha ruwa, amma ba zai iya shiga Rijiya ba.
Rijiya ba.
Sai ta shiga da cikin kafanta, cikin takalminta, ta ɗebo ruwa hufinta, ta zo ta bashi ya sha.
Shikenan aka yafe mata duk laifukan.
Aka yafe mata duk laifi. To saboda haka kaga babu kiyasi. Shi lamarin Ubangiji babu iyaka.
Babu kiyasi.
Wani sahabi suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce, wane Allah ba zai gafarta mishi ba, yayi kaza, yayi kaza. Shine manzon Allah ya ce, wane ne mai rantsuwa akan cewa zai takaita ikon Allah? Sai aka ce masa, wane ne ya faɗi haka? Ya ce, to Allah ya aiko mala'ika ya ce mini ya rushe duk ayyukan da kayi na alheri, shi kuma ya gafarta masa. Ka gani, shi ya ce Allah ba zai gafarta ma wane ba. Sai Allah ya fushi da wannan. Ta yaya zai kayyade ikonsa? Shine mai iko, shine mai cin gafarta ma wane, karin gafarta Amma kai Dan adam baka da ikon ka ce wane dan uta ne ko Baka da ikon wannan.
Ba ma wani. Amma ba dai dan adam ba. Ko wani dan aljanna. Sai shi kaɗai ya san abinsa.
Sai shi kadai. Manzon Allah ya ce sahabai guda 10 cikin sahaban shi cikin wuta, Abubakar da cikin aljanna, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauransu, da Sa'ad da Sa'id da Zubair da Abdurrahman bin Auf da dai.
Aljanna, na'am.
Amma wannan ai shi manzon Allah ne, ya samu wahayi daga Allah ya gaya masa, ya gaya mutane.
Aka gaya
Amma kai baka da ikon don kaga mutum yana kaza ka ce kaza, ko kuma yana kaza ka ce kaza.
Ka ce
Saboda me? Saboda ƙarshe masaninta Allah shi kaɗai. Sai ka ga mutum yana aikin alheri ya je fada ya gama da wani abu mugu, ko kuma yana cikin ayyuka na banza ya zo ya cika da abu mai kyau.
kuma shiga wuta, Miyagu kuma ya dawo shirya ya dawo.
Shine manzon Allah yana ce, inna Allah iza ahabba abdan istamala. Idan Allah ya so bawansa sai ya sa shi aiki. Suka ce, kaifa yastamiluhu ya rasulullah? Qala yuwaffiquhu li'amalin salihin thumma yaqbiduhu alayhi. Ya bashi dace ya aikata wani aikin alheri kuma ya kama ransa wa karɓi ran shi a bayan shi, sai ya sa shi aljanna.
Dan kankani. Allahu akbar. Akramakallah.
To.
Mun gode.
To saboda haka maliki yawmiddin shine mai mamallakin ranar ƙarshe, mai yin komai da komai, ba mai yi masa shige shige.
Din, Ba shi.
Abinda sura ta kunsa yana da yawa.
Haka.
Da za mu samu dama tukuna ma
Insha Allah sati ba mu je ma ko rabin ta ba ai. Za mu fara iyaka na abdu wa iyaka nasta'in insha Allah.
To Insha Allah.
da za mu fara.
Za a ci gaba da ita kuma za
Domin ko zai ɗauke mu kowane lokaci, goma mutane su falalarta da
To, ina so a ba da dama mu yi yawa. Za mu zo akan falalarta, za mu zo akan asiranta, za mu zo a cikin abubuwa da dama a cikin
da kuma asire-asire irin yadda za a yi amfani da ita ta amfani ɗan adam a rayuwarsa.
Insha Allah. Insha Allah za a zo akan To To madalla.
Mun gode. Gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri a yau, a wannan sati. Sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyatan Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Ni ne Ahmed Lami mai gabatar da shirin. A madadinsa ne kin salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.